Ƙasar Mali tana buƙatar addu'a. Gwamnatin ƙasar Mali ƙarƙashin jagorancin Janaral Assimi Goita ta tabbatar da mutuwar babban ministan tsaro na ƙasar, Janaral Sadio Camara, sakamakon harin 'yan ta'adda. Gamayyar haɗakar 'yan ta'adda da 'yan tawaye na ƙasar Mali su ne suka kashe ministan tsaron na Mali bayan wani mummunan harin ƙunar baƙin wake da jirgi marar matuƙi da suka ƙaddamar a gidansa da ke Kati, wani katafaren sansanin soja mai tsananin tsaro da ke kusa da Bamako, babban birnin ƙasar Mali. Harin, wanda ya faru ranar Asabar da ta gabata ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Jama'atu Nusrat al-Islam wal Muslimin da 'yan tawayen ƙabilar Tuareg tare da wasu ƙungiyoyi wanda duk suna samun tallafi daga ƙasar Faransa, sun samu nasarar kashe babban ministan tsaro na ƙasar da matarsa da jikokinsa guda biyu. Janar Sadio Camara ya kasance ɗaya daga cikin manyan ginshiƙan gwamnatin mulkin soja mai ci, kuma aboki sannan makusanci ga shugaban mulkin soja na Mali, Janar Assimi Goita, wanda ya taka muhimmiyar rawa a juyin mulkin shekarar 2020 da 2021. Janar Sadio Camara ya kasance wani babban jigo wajen ƙarfafa haɗin gwiwar sojin Mali da dakarun da ke da alaƙa da ƙasar Rasha. A halin da ake ciki, sojojin Mali da sojojin ƙasar Rasha sun fice daga yankin Kidal wanda ke kusa da babban birnin ƙasar Bamako. Yankin ya faɗa hannun ikon 'yan ta'adda a halin da ake ciki, abu na gaba za su nemi ƙwace iko da babban birnin ƙasar Mali. Kuma duk wannan abin da ke faruwa a Mali, Faransa ce ta tsara. Faransa ne take taimakon 'yan tawaye da kayan yaƙi na zamani masu ƙarfin gaske. Muna roƙon Allah ya haramta wa Faransa da karnukanta samun nasara a kan Mali. Allah ya karɓi shahadar Janaral Sadio Camara. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga Escape.